Goman ƙarshe suna da wasu abubuwa guda uku a cikinsu masu mahimmanci. Wannan yasa ake fifita goman ƙarshe akan goman farko da goman tsakiya. Na farko dai, Allah ya rantse da su, ya ce wal fajr wa layalin ashir. Wasu malamai sun fassara layalin ashir da cewa su ne goman ƙarshe na watan Ramadana ko goman farko na watan Zulhijja. Sannan na biyu, a cikin wannan goman ƙarshe akwai daren Lailatul Qadri. Idan mutum ya dace a 21 ko 23 ko 25 ko 27 ko 29, ya dace da daren Lailatul Qadari, to a gurin Allah kamar ya shekara 84 da wata 6 yana bauta, domin shine wata 1000. Kaga ashe kenan wannan dama ta cewa ga wani dare an dunkule, an lailaye, an cure, an mulmule ibadar wata 1000 a cikin dare ɗaya. To kaga ai bai kamata mu yi wasa da wannan dama ba. Sannan abu na uku, a wannan goman ƙarshe ana shiga itikafi. Itikaf, mutum ya tashi ya koma masallaci domin ya wata ganawa ta musamman da Allah Ta'ala, ya ƙara tunani, ya tintintini akan farkonsa da ƙarshensa. Aƙalla itikafin nan, wato mutum ya yi na kwana ɗaya ko ya na kwana 2 ko 3 har zuwa kwana 10, ka tare a cikin masallaci, ka aje komai banda ibada, karatun Ƙur'ani, tasbihi, tahmidi, takabiri, salatin Annabi, istighfari, tunanin rayuwa, tunanin makoma, tunanin yadda zaka gyara alaƙarka da kanka, alaƙarka da Allah, alaƙarka da iyayenka, da matanka, da 'ya'yanka, review da retreat na abubuwan da kake, ka a'auna ka ga me kake daidai, me kake kuskure, ina kake daidai ka ƙara, ina kake kuskure. To kaga waɗannan 10 na ƙarshe a ciki ake samun wato wannan dama.